Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. Yau za mu duba kan gawutaccen fim ɗin da ya zo daga kamfanin Kabuga Production. Wannan fim mai suna Maula ya samu sahalewar ba da umarni daga haziƙin mai ba da umarni Ali Gumzak, kazalika kuma fitaccen mai shirya fina-finai Muktar Young Boy shine ya shirya. A zango na farko za mu duba ɗan tsakure kaɗan yadda shirin ya kasance. Kana a zango na biyu za mu tattauna da ɗaya daga cikin wanda yake da ruwa da tsaki. Mu je zuwa zango na farko.
Kabugawa Productions. Maula. Labari Muktar Young Boy. Ɗaukar sauti Sani Kandi, ɗaukar hoto Ahmad Tage, haɗa hoto Abubakar Balele, shiryawa Muktar Young Boy, umarni Ali Gumzak. 'Yan wasan sun haɗa da Ibrahim Meshinku, Jamila Umar, Ladi Mutukaraba, Ladin Cima da dai sauransu. Labarin fim. Shirin yana nuna rayuwar wani matashi mai suna Muntari wanda ke zaune da matarsa Salamatu mai kwaɗayi.
Ina za ki hajiya?
Chata nake so, amma na ga da wata a ciki.
A wannan ba matsala ba ne, idan na sauke ta sai in je in ajiye ki. Ina za ki je?
To Hajkam nake so in je, dila ta nake so in ɗauko.
A babu damuwa. Shigo asibitin Kuroda zan ajiye ta, amma 300 fa da 50 za ki bayar.
To babu damuwa, mu je.
Baiwar Allah, ya naga kin sauka? A karki da mai je.
A Salamatu? Haba Salamatu. Mene ne haka? Salamatu, mu tafi mana.
Haba Mutari, haba Mutari, wannan wani irin rainin hankali ne da rainin wayo. Bayan haƙurin da nake da talaucin ka, ina zaune ta da kai, sai abun kuma ya kai ga raina mun wayo akan titi. Mu a daina ta sauun ne ba za ka iya ɗauka na ni kaɗai a ciki ba, sai ka haɗa ni tare da fasinja? Kaga ka je ka kai ta, na fasa zuwa.
Salamatu, nawa ne abin da zan karɓa? 300 fa, za mu ƙara cefa ne asibitin nan ma za mu je lafiya. Yawwa. Amshini, ina da lakca ƙarfe 9. Ina taimaki magana, mai me yake kallo ne?
Kalli yadda mazan kware suke ma matansu. Jaka?
Salamatu, ki fa sani cewar yadda Allah ya halicce ki haka ya halicci wasu, ko ba dole mu zama iri ɗaya fa.
Dan Allah mu tari, mutanen nan ba su burge ka ba?
Ke baki iya sallama bane, Hajiya?
Yau Allah, na ga ai ba masallaci bane. Balantana a ce dole sai na yi sallama.
Haka aka koya miki? To sai ki koma inda kika fito domin kin makara wajen karɓan kati.
A'a, kaman ya babu kati, baiwa Allah? Tare fa muka zo da matan nan. Ko dan zanin ta yafi nawa tsada. An ba tare muka zo, dan na tsaya karɓan kuɗi a hannun mijina ne, da ba ta riga ni shigowa ba. Ku fita ku tambaye masu gadi mana.
Ke malama, karki mana hauka anan, wannan mata anan kika zo kika tada ta, yanzu kika shigo.
Wallahi ba ta riga ni zuwa ba. Wallahi ki fita ki tambaye masu gadi, ba ta riga ni zuwa ba, tare muka zo da ita.
Ba wannan matsalar ta matar shi kaɗai Muntari ke fama da ita ba, har da ɗabi'ar barace-barace da Maula da mahaifiyarsa ta faɗa ciki sakamakon mutuwar zuciya.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. San da zuwa. To. Lafiya, ba za ka je aikin daren ba ne?
Ai inna, saboda zan ina da jarabawa gobe, shi isa na ce bari da in karatu.
Mun tari sarkin karatu kenan. Sarkin karatu. Ah! Ikon Allah.
Yau kuma ina aka je?
A kulle na kake yi ne ubana? Da kake tuhuma ta inda naje? Ina naje kuwa?
Ina gudun dai kada ki je ki abin da kika min alƙawarin kin ce kin daina.
Eh, ga ni sarkin ƙarya ba? Na maka ƙarya, nawa da na saba. Ko?
Ba haka bane ina, wato idan na ga buhun nan wallahi sai in ji kamar zan haɗe zuciya mutu. Ko in ji mutane suna cewa an ganki a yawan magana.
To ina ruwanka da buhu? Na ce maka na daina. Eh? Zan maka ƙarya ne? Kai fa muka zauna fa muka yi alƙawarin nan da kai. Muka yi maganan nan da kai ko?
Na kace kai ka ɗauki alkawarin duk safiyar duniya za ka ban ₦100, ko ba haka aka yi ba? Ai baki sani ba, manya-manyan mutane masu motocin nan ɗirka-ɗirka wanda suke wajen GRA ɗin nan. Ai irin yara suke so su gani da fuska fayo, sai kiga sun dumbuzo ko irga ba sa yi.
Sadaka?
Habawa, ai da mun sa. Da an samu, bari ki gan zuwan tafi ni ma kin san da wuri sun fi ficewa da wurin za su tafi gurin aiki ɗin nan. Bari ki gan zuwan tafi in zo in fita ni ma in tafi. Allah dai ba mu sa'a.
Mutane, mutane, taimaka. Wani Allah, mama, baba, baba, mutane.
Me haka?
Ruwan sama ne ya jake mu mutane ni da ita nan Allah.
Al'amarin ya cakuɗe wa Muntari sa'ilin da suka rasa 'yarsu, rabuwar aurensu da Salamatu da kuma mutuwar mahaifiyarsa a wajen bara.
Idan ka haifi ɗan halak a cikin Lami, wanda ta mutu yau kwana 4 take kwance a cikin ƙarƙashin ƙasa. In dai kai ɗan halak ne, ɗan sunna ne kai, ka dawo ka sake ni.
Hakika Salamu tabbacin ɗan halak ne. Don haka na sake ki saki ɗaya.
Allah, Allah, na gode maka. Na gode maka da ka raba ni da wannan bakin talaucin da nake cikin shi Allah. Allah, na gode.
Rayuwa ta canza masa daga ƙarshe bayan ya samu matsayi mai kyau da canjin rayuwa, ita kuwa Salamatu ta faɗa cikin tashin hankali da nadamar rayuwa.
Ya isa, daina kuka, wannan ita ce jarabawa ki. Mutane da dama irin ki suna raina abin da Allah ya musu, suna hangen na wasu daban wanda Allah shi ya kaddara musu haka. Wannan kuma ba komai ba ne illa mutuwar zuciya.
Abubuwan burgewa. An taɓo babban matsalar barace-barace da ta addabi al'umma. Marubucin ya yi ƙoƙari wajen faɗaɗa bincike kan maƙasudin al'amarin. An fitar da laifukan hukuma da al'umma domin magance matsalar. 'Yan wasa da ma'aikata sun ƙoƙarta wajen shirin. Labarin ya tafi kai tsaye bai karye ba. Abubuwan kurakurai. An toshe muryar waje kwata-kwata, wato ambience, a gurare da yawa. Akwai gurabe da yawa da hasken fitila ko overexposure yake ƙona hotuna. Akwai maimaicin hotuna wajen da Muntari ke tuƙa a daidaita sahu. Murya na ta tsalle da sarƙaƙewa a gurabe da yawa. Kwalliyar ƙasumbar da aka yi wa Muntari bata hau daidai da ta gemunsa ba. Akwai yashi ko grains akan hotunan cikin asibiti da aka nuna. An hango hasken fitila a gilashin likita. Akwai matsalar rashin eyeline tsakanin Salamatu da likita. Cikin da Hajiya ke ɗauke da shi ya nuna tsimma aka saka, duba kuma da yanayin irin zaman da ta yi a kan kujera. Ta yaya Salamatu ta san maganar takarda irin su NCE, digiri da sauransu, amma bata san cewa mutane ba sa fitowa daga cikin talabijin ba? Kusan kashi 44 na fitowar bara hoton a dishashe yake. An yi tallan kayayyakin kamfanoni da yawa a shirin, shin sun ba da wani abu ne? An nuna Muntari na cikin talauci amma kullum kayan da yake sawa a wanke a goge. Kuma yana tuƙa babur ɗin ɗan sahu amma kayansa ba datti ko da ta wuya ne. Wajen da Salamatu ta nemi da Muntari ya bata ruwa, sai muka ga ya ɗauko ruwan roba ya miƙa mata. Shin daman yana da halin ta'amali da wannan? Kukan jariri ya fara akan hoton titi kuma an jefo fuskar asibiti kamar ƙiftawar idanu far. Me ake nufi da hakan ne? An hangi 'yan kallo reras a gabanin fitowar da aka kaɗe mahaifiyar Muntari a titi. Hannun 'yar tsana ya fito ƙuru-ƙuru a wajen da ake ruwan sama. An ji muryar Muntari kwatsam kamar yana ba da labari. Shirin dama irin wannan tsarin ne da shi?
Masu kallo, fim ɗin Maula kenan. A tare da ni a cikin wannan ɗakin shiri muna tare da mai ba da umarni Ali Gumzak. Ali Gumzak kowa ya san fitaccen mai ba da umarni ne wanda ya ɗauki lambar yabo A taruka na girmamawa na fina-finai da dama. Haka zalika kuma yana ɗaya daga cikin masu ba da umarni waɗanda suka daɗe ana ƙulla harka da shi wannan kamfani na Kabugawa Production tun kusan shekara 7 da suka shige. Kuma ya musu shirye-shiryen fina-finai da dama, har yanzu suna tare da wannan kamfani. Darakta, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Masha Allah, salamu alaikum. A cikin ɗan daƙiƙa 60, shi wannan fim na Maula wani saƙo yake ɗauke da shi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi shirin Maula an yi shi ne a fuska guda ɗaya zuwa guda biyu.
To.
Na farko dai illa ta bara. A wasan abu ne wanda ya damu arewacin Najeriya. Matsala ta biyu kuma ita ce a kan sakamakon mutumin da ya haƙuri. Wannan kusan a haka ne labarin ya kasance.
To gaskiya an sami yabo matuƙa yanayin wannan bigire da kuka ɗauko na bara da maula, wanda za a iya cewa ƙididdiga ta nuna akwai miliyoyin mutane waɗanda suke cikin wannan yanayi, waɗanda wasu kuma yanayi ne na tsari na shugabanci, wasu kuma su suka sa kansu sakamakon mutuwar zuciya da ta faru. Baya ga wannan kuma an ce marubuci ya yi ƙoƙari wajen faɗaɗa bincike kan makasudin al'amarin, na ganin maganar da nake maka kaman tushen abin yadda ya faru da kuma yadda ake wa mutane kallo.
Alhamdulillah.
Sannan an fidda laifukan hukuma da al'umma domin magance matsalar daga ƙarshe. Sannan 'yan wasa da ma'aikata, musamman ku jagororin shirin, kun ƙoƙarta wajen samar da shirin matuƙa. Sannan an yaba na rashin karyewar labari. Da yawa za ka ga an ɗauko labari an taryo tiryan tiryan, daga baya kuma sai ka ga ana dibi dibi har da ƙarshe ya ɓare. A zo a yi uwar watsi a rasa ma me ake so a
Wannan shine directing ɗin. Ya za ka iya ɗauko labari ka riƙe shi bai karye wa mai kallon ka ba?
To.
Ya biyo ka tiryan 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 yana bin sa yanda bai karye masa ya ga ka sauka da kan layin da kake kai ba.
Gaskiya ne.
Kusan shine ƙashin bayan
To alhamdulillah, gaskiya an jinjina ma kan wannan al'amari haka. A ta ɓangare guda kuma akwai ɗan abubuwa da suka shige wa mutane duhu, alal misali kamar yawan toshewar murya a waje da yawa da akan samu, wato ana magana kamar ambience. Za ka ga an taho sai ka ga iya muryar mutum ɗin ake ji. Za ka ga mutum a kasuwa ko kuma a kan titi, amma ba za ka ji sautin al'amura da suke gudana da suke zagaye da shi ba, sai iya muryarsa shi kaɗai, kuma ita ma an matse ta. Me ya faru irin waɗannan al'amuran haka?
To matsala ɗin guda ɗaya ce zuwa guda biyu. Na farko dai akwai laifin masu ɗaukan shi sound ɗin na fim ɗin.
Shi sautin.
Sautin. Sannan na biyu kuma akwai laifin su masu tace hoton.
To.
A duk sanda za ka ɗauki hoto ko da za ka yi ƙoƙari ka ɗauki iya muryar mutumin da kake so, sai ka ɗauki iya ambience ɗin daban. Sannan su irin dai godiya kawai da za mu yi wa Allah shine ɗan samar da irin seminoni da aka horarwa da aka ɗan fara samu A haka wasu kowa zai iya gane, kowa zai iya gane aikin da ya kamata ya yi.
Taron horarwa da ake yi da bitoci. To masha Allah, an ce akwai gurabe da yawa da hasken fitila ko kuma wani abu da akan ce over exposure kan ƙona hoto. Za ga bayan mutum ya ƙone ba ka ga me a bayansa ba, ko bango ko fenti ko wani al'amari, ko yanayin wani lokacin ma sutura ta sai ka ganta ita ma ta ƙone, sai iya ɗan kansa shi ma ake samu. Wannan shi ma kamar maganar da
Shi ma rashin ƙwarewa ne ta irin masu ɗaukar hoton, shi ma duk in ana samun.
To ku lokacin da ake yi ba kwa lura da irin waɗannan abubuwan ku ɗan gyaggyara musu ne ko yaya?
A mafi yawan lokuta tunda ba aiki muke da monitor ba mu a nan, so duk wani abu yana hannun shi, ma'ana DOP mai ɗaukan hoton.
Eh, jagoran ɗaukan hoto.
Yawwa, to duk da ka bashi matsayinsa dole kowa ya tsaya iya matsayinsa da yake aikinsa. Idan ya kalla abin da bai dace ba ko ya ga wannan bai ba, shi da kansa ya kamata ya ce ba haka ya kamata a yi ba, ko ya kamata mu gyara kaza ko mu kaza.
To masha Allah, an ce akwai maimaicin hotuna. Yau kuma yanzu an taho gurin mai haɗa hoto kenan. Akwai maimacin hotuna wajen da Muntari yake tuka a daidaita sahu.
Kaga duk dai duk zaka ga duk matsalolin da shi ma mai haɗa hoton ne. Inda ya yi minimizing abin ko kuma ya rarrage wasu abubuwan da kansa. Shi sa ce maka in ana samun horarwa kowa zai gane cewa ga yanda ya kamata ya dinga aikinsa.
To su idan mutum ku da yawa kuna tafiya bitoci, kuma akwai wasu da za ka ga hukumomi na ɗaukar nauyinku da kuma irin ƙungiyoyi masu zaman kansu. Su ire-iren waɗannan ba sa samun damar halarta ne ko
Yanzu ne wasu abubuwan suka fara zuwa, kuma in Allah ya taimake mutum yana dan zuwa zai samu gogewa akan aikinsa sosai insha Allah.
To Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. An ce nan ma murya na ta tsalle da sarƙaƙewa a gurabe da yawa. An ce kwalliyar kasumbar. Al'amarin fa duk gurin kusan kowane ma'aikaci da cikin shirin ma shi ma sai ya kwashi nasa laifi.
To shine.
Nan kaga mai kwalliya ne kenan. An ce kasumbar da aka yi wa Muntari bata hau daidai da ta gemunsa ba.
Kaga nan laifin mutum biyu ne ma duka.
Dawa dawa kenan?
Akwai shi mai kwalliya, akwai kuma continuity da zai gane cewa ga yanda kasimba take tun a farko, tunda an masa kasimba lokacin da yana talauci. Ma'ana an kakkara ta yanda zai zama kana kallon wannan yau, yana cikin wani yanayi.
Ta ɗan yawa yana cikin wani yanayi. Yawa, eh.
So shi continuity man din ya kamata a ce ya gane cewa ga yanda kasimba take, tunda fim din ba lokaci ɗaya ake yi ba. An yi wasu nan yau, in za a yi gobe sai ya ɗauki hoto yawa, sai ya nuna shi mai makeup din, in ya gani sai ya maintain abin da ya yi din.
Wata fitar To an ce an hango hasken fitila a gilashin likita. Wannan shi kuma laifin wane ne kenan?
A gilashin likita?
Likita, eh, irin fitila wadda ake amfani da
Kamaraman ne da shi ma da mai haska fitila din. Shi da yake ɗauka da kamararsa ya kamata ya gano hasken fitila a idon shi likitan, sai ya mai fitila ya gyara masa.
Akwai yashi ko abin da ake cewa grains a kan hotunan cikin asibiti da aka nuna.
Sauri.
Sauri ne shi kuma nan?
Akwai sauri, irin ai sauri sauri a gama saboda taron mutane, an tara mutane kuma ana so lalle lalle ai a gama a sallami kowa har yamma ta sauka. So sanda yamma ta sauka dole green zai shiga cikin hotonka.
To ba a iya bari a washe gari a dora a ci gaba?
To Ai ba ka danganta da capital.
Yanayin kuɗin da za a kashe.
Yanayin samun kuɗi, ya za ka kashe kuɗi, ka tara mutane, ka ɗebo almajirai, ka ɗebo extras, ka tara su, za ka yi ta ƙoƙari ka yi abin da za ka yi ka gama a lokacin.
To wannan ina ganin kaman je za a alakanta, an ce island ne, rashin island ne tsakanin Salamatu da likita. Kusan inda take kallo ba inda likitan yake ba.
Kaga dan laifin shi kansa, laifin mai haɗa hoton ne, ya kamata a ce ya juya shi. Idan misali yanzu da aka zo aka ɗauka, wataƙila shi cameraman ɗin bai gane cewa ga inda yannan ya kamata ya tsaya, wannan ya kamata ya tsaya ba. Ka gane da ya ɗauka a hakan, to shi editor da ya zo ya kalla island ɗin a haka, sai zai iya juya hoto ɗaya daga nan. A cikin kwamfuta zai iya juya komai da komai. Duk rashin gogewa ce. Idan ka goge
Wai darakta, duk kai kana ina ake wannan al'amarin?
Wannan ba dole ne. Shi zan ce maka me amfanin DOP, shi ma sunansa fa director na photo, na ɗaukan hoto. Director.
Kuna ba shi cikakken yanci.
Cikakken yanci ake ba shi. Saboda sai ya leƙa ya ga iya abin da ya masa sannan zai ce a ɗauka.
Bayan ya karɓi umarni daga wurin ku.
Eh, sai ce to ya kamata a ɗauka. Da kana da monitor a kai a hannunka a matsayin ka na director, sai ka kalla ga to ba haka ya kamata ya ba, sai ka dan bashi je masa yi kaza yi kaza.
Ba kwa ɗan leƙa da ana ɗan leƙa a gani ya ce yayi Ba a leƙa?
To yanzu yanayin ba leƙawar. Eh.
Shikenan dai ka ce ɗauko min kaza. sai
Idan ya kalla to ai ya aka yi ci sunansa na director of photography, shi ma fa director ne mai zaman kansa. Shi ma wani a matsayinsa a inda yake.
Ana kyautar tsamo da tsammanin cewa an san me ya kamata ya ɗauka kenan.
An san ya kamata ai sha ka ɗauko shi ma.
To.
Shi ne dalilin ɗauko shi.
An ce akwai hotunan Abuja, ina ganin wannan halayya dai ta zauna a cikin al'amarin fina-finanmu. Ba a je gari ba sai a ɗauko hoton gari sai a maka.
Al'amarin editors, ɗauko a ɗaɗɗora. Wannan kwatawai ne, ba zai zama laifi ba tunda baka mention ka ce a gari kaza dole kake yi ba.
To.
Bai zama laifi ba. Sannan kuma dama shi fim dan kuma maka baya a teamwork ne. Ma'ana haɗaka ne na taimakon ne kowa da kowa. Kai da taimakon jarumai, da taimakon mai haska fitila, mai kwalliya, mai ba da umarni, mai ba da umarni akan hoto, akan kyamara, mai ɗaukan sound, me yasa aka rarraba aikin ba haɗa mutum ɗaya ba?
To gaskiya ne.
Saboda kowa sai tsaya iya matsayin sa ya kiyaye yadda ya kamata ya ɗauka.
To alhamdulillah, masu kallo, kuna kallon tattauna da muke akan shi wannan shiri na Maula tare da darakta Ali Gumzak. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kuna kallon sharhin da muke yi akan gawurtaccen fim ɗin nan Maula, wanda ya zo daga kamfanin Kabugawa Production. Shi dai wannan fim Ali Gumzak ne ya ba da umarni, kuma a cikin wannan ɗakin shiri da shi muke tattaunawa domin zaƙulo kuma da fahimtar da ku kan abubuwan da suka shige muku duhu. Darakta, akwai inda aka ga Sabuwa, ko ka manta ta, Sabuwa 'yar aiki.
Sabuwar aiki.
Tare da sauran ma'aikata ko ku ne a cikin talabijin.
A falo kenan.
A falo.
Duk laifin DOP ne shi ma.
Shi ma laifinsa ne. Amma dai shi wannan dai
In ya gani shi ya kamata ya ce akwai mutane a ciki kaza, sai ya yi noting abu, sai ka iya ka gyara.
To an ce akwai maganar da ita Hajiya take cewa, ita Salamatu take maganar takarda. An ce dai ta lissafo kamar su NCE, su digiri, ya nuna cewa ta san wani al'amari kamar na ilimi na wayewa. Amma kuma ta zo tana kalamai ko kuma tana nuna ban mamaki na ganin tangamemiyar talabijin ɗin da take falo, har tana magana wai mutum na fitowa a ciki.
San zuciya ne wannan ai. In ka kalle da aka establish ɗin tun a farko, mace ce mai son zuciya, mai son abin duniya, kuma nan ta zo gidan ta zo bakunta, wataƙila ita a gidansa ba ta taɓa ganin irin wannan TV ɗin ba yadda aka nuna maka.
Kamar To amma dai tana
Ba sanin ba rashin sanin karatu ba. Amma ta zo gidan
a wai ana nufin Ai ta san mutane ba sa fitowa a talabijin komai girmanta.
Eh, wannan duka wani abu ne kawai na character, irin tunda an maka san zuciya kawai, ya za ta yi ta surutu da mai kuma mace mai surutu. Surutun ta zai iya ta faɗi kuma menene dan ta ga kamar ta burge.
To an ce cikin da hajiyar ita take ɗauke da shi ya nuna tsumma-tsumma. Kuma har yanayin irin zaman ma da ta yi ba zama ne na wadda mai ciki aka saba ganin suna yi ba. Me yasa ka bar ta?
Wannan an samu kuskure.
To, masha Allahu. An ce akwai maganar kusan kashi 44 na cikin fitowar hotunan da suke na masu bara sun disashe. Ba, ba su zama tangaran ana ganin su ba, a disashe suke, abin da ake cewa out of focus.
Kamar yaya? Ai zai wannan duk style ne na ce maka.
Ok, Wannan to.
Idan style ne. Ya danganta, idan kana da buƙatar subject ɗin kawai kake so wancan, zaka iya focus, zaka iya rakin ɗin su gaba ɗaya duk kawai sai dai aka shadow ɗin mutum. Wanda kake magana a kansa shi kaɗai kake so ka gani, shikenan sai ka ɗauke shi.
To, akwai maganar da ake cewa an yi tallan kayayyaki irin su lemuka da wannan, shi wannan mai abin da yake tambaya yana cewa lallai wannan fim an samu kuɗaɗe masu nauyi domin an ga talluka na lemuka da ruwa da sauran abubuwa da suka dace. Shin daman haka al'amarin yake ko kuma ku ya?
Eh mana, wataƙila producer ya je sun yi magana da su tunda ya bari aka ɗauka aka.
A
Shi ya providing ya kawo kayayyakin da za a samu sa fim ɗin.
waye mai ɗaukan ne?
Mai ɗaukar nauyin fim ɗin mana. Shi mai ɗaukar nauyin fim ɗin, ainihin mai fim ɗin, shi Muktar Young Boy. Wataƙila sun je sun yi magana da kamfanin da ya iya kawo lemukan su duk abin da ya kawo, eh.
Su madara ɗin da
Mu ba mu da masaniya tunda ya kawo su kuma ya ce a saka a haka, ba mu da yancin da za mu ce masa kaza.
Eh, ba Eh, gaskiya. To an nuna shi Muntari na cikin talauci, amma kusan kullum kayan da yake sawa a wanke a goge. Kuma yanayi ne da in mutum yana cikin wani yanayi, yau ta haihu za ta haushi, yana nema iyaki ce bai samu ba, za ka gan shi a dukunkune a yakune, musamman kuma wanda za ka ga irin suna ta'amali da irin wannan baburan, za ka fiye gani, za ka ga yanayi dai na datti a wasu lokutan a tare da wani yanayi abin nan nasu.
Ba duka da tune kamara ta fim yake iya nuna ba. Amma yanda kake kallon Muntari, ko kai ka kalle shi a yanda ka gan shi, kai ma ka san cewa a cikin talauci yake a fim ɗin.
A'a, shi ai Muntari nadama ce da yanayi da gan shi ya yi dunkum da shi, ganin tunani ya masa yawa. Amma wani ana magana suturarsa a wanke ce a goge a ninke, da ya ɗora za ka gansu.
A ina ke ga yanta a wanke a goge?
A ciki, ko baka lura ba? To, darakta, an ce akwai maganar shi wajen da Salamatu ta nemi da Muntari ya bata ruwa lokacin da ta dawo daga wancan gida a gaje. Abin mamaki sai aka ga ya ɗauki ruwa na roba wanda kuma ya haura kusan naira 100 da wani abu, kusan kuɗin abin da yake bawa babarsa, ya danka mata wannan ruwan na roba ta sha. Kuma gashi shi ma yau dai tana damunsa.
Ta sha.
Dama ruwan roba yake sha.
Ka sani ko likita da ya ce sai ta sha ruwan roba a lokacin ta daina shan fiye wata? A in ka je asibiti likita zai iya sa maka dokoki.
A'a, to amma Eh, a'a.
Za ta iya yiwuwa hakan ne. Za ta iya yiwuwa mana.
To yanzu shikenan darakta, A'a, kana so yanzu shikenan ka nuna dan kallo ga yanda abu yake, amma kuma idan an zo kai wata fitowa kawai sai ka bar dan kallo ya ce ya ringa tunanin haka ne ko ba haka ba ne?
Likita ce ka ta sha ruwan famfo ko ruwan fiye wata, eh. Ruwan naira ɗari ba zai gagare shi ba ai. Ruwan naira 100 ba zai gagare shi ba. Tunda yana da sana'a daidai gwargwado, ko da a ce ba ta iya gamsar da shi abin da ya kamata. Yanzu da likita ya sa masa ka'ida ya ce matarsa so ake ta sha ruwa kaza ko ta ci abu kaza, dole ya ƙoƙari ya koma bata.
To ai ba a faɗa ba.
Ba sai an faɗa ba ai.
Yanzu dai kuna gaya wa 'yan kallo wasu abubuwan su ringa gani kawai su ringa tunani su ce ai ina jin kamata a ce haka ne ko haka ne ma.
To ka gani?
Su ringa ƙarasa da kansu kenan.
To haka zai iya yiwuwa mana. Zai iya yiwuwa.
Zai iya yiwuwa amma dai bai yiwu ba.
Eh.
Ba tabbas.
Eh, bai yiwu ba amma amma zai iya yiwuwa hakan ai. Tunda su ma kawai ɗaya mutum ya faɗa iya abin da ya gani.
Akwai maganar kukan jariri da aka fara gani a kan hoton titi. Kuma ana ji sai kuma aka ga wani hoto kif kamar na bayyanar taswirar gaban asibiti, shi ma sai ya ɗauke, sai kuma aka gansu a ciki. Me ya faru haka?
A cikin asibiti ko a ina?
Aka ganta a kan gado.
Wane gadon?
A cikin gidanta.
Gida ko asibiti?
A asibitin ma kawai aka yi wal kamar walƙiya aka nuna.
Shine nace da aka ga kukan jaririn.
Kukan jariri akan titi aka gani.
To To a asibiti a ganta.
Akan titi aka gani, motoci na shigewa sai aka ji kukan jariri.
To a asibiti aka ganta. To a asibiti a ganta, ba a gida ba ne.
To.
Abin da ke so ya gwada maka shine ya fara sako kukan jaririn ne daga kan titi, wanda ba haka ya kamata shi editan ya yi ba.
Eh.
Ya kamata a ce ya matso da kukan daga iya da ko da daga iya hoton asibitin ne aka nuna maka, aka nuna ɗaki, wannan bai zama laifi ba.
Wai kafin fim ɗin ya a tattare shi a tura a je a buga a fitar da shi, baka samu dama ka zauna ka kalle shi ba ne?
Ko kuma kai lokacin da ake haɗa ba ku zauna an haɗa da kai ba ne, ya abin yake?
Wannan ko da na zauna na kalla misali, lokacin da na kalli Maula, kusan lokacin already ma an tura shi kamfani.
Wa ya ba da umarnin cewa eh, na yadda, na amince a wuce da shi a cire? Ji nake mai ba da umarni ne.
Duka shi ya kamata a ce na zauna na yi haka.
Ba kai ka ba da umarnin ba kenan?
Ni ne na bayar.
Ka ce a cire?
A'a, ba cirewar ba.
A cire baka kalla ba.
Na ɗauka fim ɗin kake faɗa.
A'a, wai a cire a fitar da shi a kai shi gurin da za a aika.
Abin da ya faru, kana yin aiki ne, kana ɗauko mutanen duk da kake kallon cewa wani zai iya yi maka abin da ya kamata ko da baka zauna ba.
Amma a tsari na fim, a yanayin location, shi mai ba da umarni shine jagora, shine mai cewa a yi ko kar a bari.
Haka.
Kuma idan an kammala wajen tattara fim an haɗa, shine mai cewa eh, na amince ya fita, saboda duk abin da aka ɗebo da ƙarshe dai kansa zai dawo.
Haka yake.
Umarninsa shine mai aiki. Wancan ya ba da kuɗi, wannan ya ka abin shirya. Kai ka ba da umarnin a ɗauki fim ɗin nan a cire shi daga na'urar kwamfuta a wuce da shi, ko ba kai ba ne?
A'a, wannan ba ni na bayar ba.
To.
Wajen cewa a cire shi.
Amma kutse kenan.
Ba kutse ba ne.
To.
Ba zai zama kutse ba, zan kira shi kutse kai tsaye ba.
To.
A lokacin yanayin aiki na, ina wani aikin daban, sannan su kuma wanda za su saki fim ɗin irin sun zo a mammatse.
Sun ƙagu.
Sun ƙagu. Saboda haka ina Kaduna ma aka tambayan ya nake gani an cire, na tambayi shi producer, ya ce min ya zauna sun yi preview, babu wani damuwa, ba wata matsala. Nace to alhamdulillah, aka cire aka tura shi kuma kasuwa.
To.
Kuma duk wannan abubuwan, wasu abubuwan irin a mafi yawan lokuta ni a matsayina na director na fi kallon ya zan isar da saƙona, ya zan isar da saƙona ya kai. Tunda kowane ɓangare, kamar yadda na gaya maka, ana ɗauko mutum da ake ganin cewa wannan ya dace da ɓangare, ya iya, ya ƙwarre ne a ɓangaren sa, ya yi aikin da ya kamata. Saboda haka ni ya zan yi labari na karya karye ya isa gurin mai saƙon da nake so ya kai gurin ɗan kallo ko kuma masu bibiya ya yi je.
To akwai maganar yara da aka gani inda za a kashe ko kuma mota za ta kaɗe ita mahaifiyar shi Muntari. An gansu a jejjere suna kallo. Ba a samu an kawar da su ba. Me ya faru su kuma?
Shi ma kuskure ne.
To masha Allah, Allah ya mana magani.
To amin.
Akwai maganar ya tsana shi ma hannunta. Wani mai abun nan, Talatu Ibrahim, tana magana cewa hannun ya tsana ta fito a yayin da Salamatu take ƙoƙarin ciro yarta daga baya inda ake ruwan sama.
To ba ma tsana ba ce.
Me kuka sa?
Zannuwa ne kawai.
To an sun ga dai hannu alama.
Shi ne ce ma zannuwa ne kawai, ba a ma sa komai ba. Kawai an yi zannuwa ne, an yi kamar ya ba dan wanda zaka samu ka kwara masa wannan ruwan ai.
To akwai maganar inda ake maganar muryar Muntari kwatsam lokacin da yake duba kuɗaɗen da ya gani na mahaifiyarsa, sai aka je yana maganar bayani a bayan ya samu kuɗi ya yi kaza ya yi kaza. Aka ce to shi daman an tsara a irin haka ko kuma yanayin labarin daman wanda ake tafi da ba da labari ne?
Eh mana, an ka kalla ai daga gurin da ta gan shi ta yana ba ta labarin abin da ya faru da rayuwarsa bayan sun rabu. So an fara sako voice over ne daga kan hotonsa bayan ya ga kuɗin har aka da inda ya ci gaba da ba da labari.
Ai kafin nan ne wannan, kafin a zo nan datsa ta suka biyu.
Wanne ne?
Sun faɗa a farko da bayan ya sake ta an je can kuma gaba.
Ya zama an maimaita zaka ce.
an maimaita.
Eh.
Eh.
So wannan kawai wani abu ne na daban na dabarar fim. Zaka iya a can watakila wani wanda ya fara kalla ba lallai ya iya kiyayewa ba. Sanda ka dawo sai ka ƙara maimaita sannan ka ci gaba.
Darakta, mun gode.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Masu kallo, kar ku manta za ku iya ci gaba da wannan sharhi a zaurukanmu na sada zumunci ko kuma ku tafi kai tsaye a handle ɗina na Instagram ko Twitter a Sharif, ko kuma ku tafi kai tsaye kan shi wanda ya ba da umarni @Alugumzak a Instagram. A madadin waɗanda suka taimaka nake cewa ma da shiri na gaba insha Allahu, ma'assalam.